Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali. Kashi na 43. Hannu ta mika za ta riƙo kafafun Nasir da suke karkarwa kamar za su bar jikinsa. Da sauri janye kafafunsa daga riƙon da take ƙoƙarin yi masa ya ce, "Kar ki kuskura Sadiya, kar ki sake kasamin hannu ke taɓa tsarkakakken jikina. Ina so ki sani ko in tunatar da ke cewa zina ƙazanta ce, kuma Allah ya ce mu nisance ta. Bare kuma ke laifi biyu, ga laifin zina ga laifin zina da aurenki. A cikin gidana, a ɗakina, akan gadona, daga wani ƙato a tuɓe? Wallahi tar da auren mace mai halayya irin taki Sadiya. Ashe da ake raɗe raɗin wasu mata masu aure suna sheƙe ayasa, ashe dai ba ƙarya ba ne. Tunda yanzu na gani ra'ayi la'aini." Hawaye take tana kallon sa yanda yake a harzuƙe, sai gaba ɗaya ta gigice ta rasa ma ta ina za ta fara. Musamman bayanin da ya ce ya gani an kira ta a wayarta, kuma an mata saƙo. Kawai ta saddakar da babu mai fitar da ita sai Allah. Tana rintsa idanunta zafafan hawaye suka zubo mata, inda take jin ciwo a zuciyarta na sharan da aka mata. Tabbas yau ta ƙara tabbatar da cewa shara abu ne mai zafi da ciwo a zuciya. Sai dai tambayar da take ta yi wa zuciyarta shine, shin waye mata wannan ɗanyen aikin a rayuwa? Ko waye ba za ta taɓa yafe masa wannan abin da ya mata ba? Baki ta buɗe za ta hau masa bayani tun daga ranar da aka fara kiranta da baƙuwar lamba da kuma irin faɗi tashin da ta ringa yi wajen ganin ta daƙile haka, amma abin ya ci tara. Sai dai tana ganin tunda har abin da ake gudu ya faru, dole ne ta fayyace masa buri har wutsiya. Cike da rawar murya ta ce, "Wallahi duka bani da masaniyar komai." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Kar ki kuskure ki kin faɗa min wata magana Sadiya. Ita dama ta bar makunya ai da huka ake naɗe ta. Sai dai ki sani, na yi da na sanin sanin ki a rayuwata, kuma ba zan daina ba. Kini kin saka min shayin duk wata ƴa mace." Minal da komai yake wakana akan kunnuwanta, jin furucinsa na ƙarshe ta taɓe baki a ranta da ce, "Ka ji da shi wai ciwon ajali a ɗan yatsa. Idan ma za ka faɗi fiye da hakan ka faɗa, ni dai ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu." Baka jin komai sai sautin kukanta, da baya da baya ya ja yana jin kunci a ransa, ta yadda kwartan Sadiya ya shammace shi ya gudu. Inda ya san ma abin munafurci ne, sai ji ya buɗe ƙofar ba tare da ya ji ƙarar sakata ba. Gashi kuma damuwa da mamaki sun gama mai kafafunsa ƙawanyen da ya ji ba zai iya mara masa baya ba. Sannan a ganinsa idan bera da sata ai daddawa ma da wari. Duk laifin na Sadiya ne da bata bashi dama ba ko da kalin ƙofar gidansa ba zai taka ba. Bari har ya shigo masa gida ya ɗora ƙazamin jikinsa a saman gadonsa na sunna. Tsayawa yana riƙe da ƙugu yana binta da kallon tsana. Zuciyarsa tana harbawa da sauri da sauri. Ya jima bai ce uffan ba na wasu daƙiƙu. Ita kuma tana ganin ya mata da baibayi tunda ya dakatar da ita bai bata damar magana ba. Duk da tana ganin ita ta bar kashi ta ranar kwasa. Tana jin haushin kanta da ta yi amfani da shawarar zuciyarta kan cewa ta ɓoye wa Nasir abin da yake faruwa. Ita gudun ƙaruwar fitina da zargi ta yi, ashe dai hakan ma ba mafita ba ce. Gashi a yau tana da ta sani, tana jin dama ta faɗa masa tun farkon abin kafin ya girmama. Da matsalar ta zo da sauƙi, amma kash, kaddara ta riga fata. Baki ya buɗe yana yaƙi da idanunsa, ganin hawayen da suke ƙoƙarin ganin su da suke ƙarfin halinsa ba su zubo ba. Kawai ciwon abin yake ji, sannan ita Sadiya da tsohon ciki bari da ke ta rage raɗaɗi. Sannan ma shi bai ga abin dukan ba, tunda ta musu laifin da yake jin ya kai matakin ƙarshe da zai mata uzuri. Kawai zai yanke hukunci ne nan take. Zuciyarsa ta ci gaba da raya masa, zamanka da Sadiya ya ƙare, rabuwa da ita shine sauƙi da samun salamarka. Idan haka tana bata matsayin matanka, to raunin da ta maka famunsa zai maka sauƙi. Idan ku haɓaka yanke alaƙar ba, lalle za ka rayu ne cikin baƙin ciki tunda halayyarta haka take. Wataƙila ma daga cikin jikinta har Khalifa ma ba 'ya'yanka ba ne. Da gowaye da jajayen idanunsa ya kalle ta, yana jin ɗaci idan ya kalli baƙar fuskarta. Cikin wata shaƙaƙƙiyar murya, mai kamar muryar da mura ta yi wa kamun kazar kuku, ya buɗe baki ya ce, "Sadiya, ba zan iya ci gaba da zama da ke a matsayin matata ba." Wani irin sarawa kanta ya ƙirjinta ya doka, lokaci guda ta ji ta daina gane komai. Bakinta ya hau karkarwa, sai dai ta kasa furta komai. Fata take Ubangiji ya sa mafarki ne take. Hannuwan ta biyu ta buɗe ta hau bazawa alamun roƙonsa akan ya rufa mata asiri, kai ya sake ta da tsohon ciki. Ko ɗugun tausayinta babu a zuciyarsa ya ce, "Zuciyata ba za ta iya ci gaba da ɗaukan wannan abin ba. Idanuna ba za su ƙara jurar ganin ki ba. Don haka na yanke alaƙa igiya aure na guda ɗaya daga kanki." Baba yana wani ɓata rai da aika wa mamansa a harara, ita kuma ta ɗauke kai, kaka kuma sai ta aika masa wani kallo. Mama Talatuwa ta shimfiɗa mata tabarma tana aika mata sanda zuwa. Amsawa ta samu guri ta zauna a tabarmar. ‘Yan matan gidan duka suka zo suka zazzauna a gefe kamar yadda ta ba su umarni. Badariya ko sai wani shan kamshi take yi, domin ita tana ganin yanzu ko kaka ba za ta faɗa mata iko da baba ba. Baba ƙarasuwa ya tsuguna daga gefen tabarmar ya ce, "Sanda zuwa." Banza ta masa ta kalle shi a lalace ta ce, "Bala, wajenka na zo. Ashe dai ka shiga cikin marasa tsoron Allah da kuma rashin adalci?"
Baki sake yake kallanta, ta ci gaba da faɗin, "Yanzu saboda Allah ka ɗauki ‘yarka musulma jinin musulmai ka aura wa ƙaton arne? Kenan so kake da je ta ringa haifar masa ‘ya'ya arna?" Salati Baba ya ɗauka yana aika wa mama Sa'ada harara, ya maido hankalinsa kan kaka ya ce, "Wallahi wannan matar so take dai ta haɗa da ke. In ba haka ba ita ne ce zan aura wa Adeyola?" Kaka ta katse shi da faɗa ta ce, "Ashe dai batun nan gaskiya ne, ba sharin aka maka ba. Tun da gashi nan bakin kai na ambaton sunan katon arnan da ya hannun riga da addinin Allah, yake bin addinin Nasara." Baba ya ce, "Shi fa bawan Allah nan ya ce babu ruwansa da addininta, ba zai hana ta sallah ko salati ba. Ai gani ne ma taimakon ta yi tunda da kwante ta yi. Kuma jihadi ne ma yayi abin da wasu ƴan uwana musulmai suka kasa yi min. Wato rufa min asiri ya auri yattawa." Haɓar da kaka ta riƙe ne tana bin sa da mugun kallo ya hana shi ƙarasa dogon bayanin da yake rattabowa. Ta kalle shi ta ce, "Kwantan ubanka. Na ce kwantan ubanka ta yi? Wai na ce ita? Ko kuwa aure ce da za a kira ta ta yi kwantai? Gaba ɗaya yaran ma nawa suke in banda sun yi tsawon ƙafa kuma ‘ya'ya mata da saurin girma. Kuma wallahi ko bayan raina ka aura wata daga cikin yaran nan arni, ban yafe maka ba." Baba kamar zai kuka ya ce, "Dan Allah karki yanke min wannan hukuncin. Wallahi su duka sun samu wanda zai aure su. Ita kaɗai ce dama yanzu, idan ba aura mata shi ba shikenan ita za a bari a gida." Badariya da take bakin ƙofar ɗakin ta tana tsaye saboda fitsara ko kaka bata zo ta gaida ba, ta turo baki da ce, "Kuma ni dai duk wacce ta washe ni na haifi mace wallahi sai na ɗauki mataki." Baba ciki da lallashi ya waiwaya yana faɗin, "Ki haƙuri Badari. Su duka za su tashi daga gidan nan, rana ɗaya za su tare, bai mai wasakki ki haifi mace." Wani kallo kaka ta aika wa Baba da Badariya ta ce, "Daga kai har ita jahilan banza ne. In ban da jahilci a ce wai dan ƴaƴa mata suna gida za su washe abin da za ta haifa? Ita kuma ba macen bace? Ko kuma sauran matan gidan ba mata ba ne?" Kaka ta faɗa tana tada jijiyar wuya. Ta kalli Baba ta ce, "Gaba ɗaya sai sun samu masu son su za a aurar da su. Babu mai yi musu wani auren dole. A zamanin nan ma auren soyayya da ya yi ƙare, bari na dole." Baba kamar zai kuka ya haɗe hannuwa biyu alamar roƙo ya ce, "Dan Allah ki taimaka in aurar da su in huta. Kar ake nuna na a unguwa ana faɗin ‘ya'yana sun yi kwantai. In aka ce sai ranar da suka samu mai son su, kenan babu rana ba wata na auren nasu. Dan ba samu za su yi ba. Hatta maganin farin jini na sha kashe kuɗi na amma shiru kake ji maye ya ci shiruwa." Kaka ta ce, "To sannu mara tawakkali, kai baka san aure lokaci ne da shi ba? Idan lokaci yayi za a yi, idan kuma Allah bai kawo lokaci ba, duk tsimi da dabarar mutum bai sai ya matso da lokacin ba. Don haka ki yayi shiga hurumin Ubangiji. Allah shi yake da lokaci kuma shi zai kawo lokaci. Lamarin Ubangiji ba shi da kusa ba shi da nesa." Tunda ta fara faɗa tana ba shi umarni, yake ji tamkar ya haura zaga kuka. Ba don mahaifiyarsa bace babu abin da zai saka ya bi umarninta. In ba don ita bace babu mai shigan masa hanci da kudindini. Gashi yanzu ta kawo masa cikas a lamarin aurar da 'ya'yan nasa. Sai da ta gama masa faɗa tas, sannan ta tashi ta ce kowa ya je ya kama sabga gabansa. Daɗi suka ji tunda babu batun aure ta rushe. Sallama ta musu ta kama hanya tana fita, baban ya kira mai adaidaita sahu. Ta hau ta tafi, yana jin wani haushi yana tarnike shi. Gidan ya shigo yana kwaɗawa mama Sa'ada kira, sai ga ta fito daga ɗaki tana ƙoƙarin gyara ɗaurin ɗan kwalinta da ya sunce. Dama kuma ta shirya wa haka domin ta san da wuya wai gurguwa da auren nesa, baba ya barta ta ci bagas. Tana fitowa ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki har kin kai matakin da zaki shiga tsakanina da uwata? Wato ke ga isasshiya da mai." Ya faɗa tamkar zai kai mata bugu. Bata ce masa komai ba sai wani kawai da kai da take yi, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi babu wacce zan ragawa. Dole ko an ki ko an so sai an yi wa kowace aure. Ko da a ce ba wanda na lissafa za a bawa ba. Tunda kin sa mahaifiyata ta zo ta hana, to mu zuba mu gani idan tusa za ta hura wuta. Kin fi so in bar kitika kitikan ƴan mata a gidana ana lissafa min yawan ƴaƴa a unguwa?" Duk abin da yake faɗa bata tanka masa ba. Hakan ya saka da ya gaji ya ja kafafunsa ya tafi ɗakin Badariya amarya. Mama Sa'ada ko ta shige ɗakinta tana taɓe baki. A zuciyarta tana raya cewa ai dama ba sanin muhimmancin uwa yayi ba. Kawai dai a yi sha'ani, wai na birni ya cuci na ƙauye. Ina shiga ya samu Badariya ta zauna a bakin gado, ta cika ta yi fam. Ɗauke kai ta yi, ya samu guri ya zauna a kusa da ita ya ce, "Haba ‘yan Badari amarya ba kya laifi." Cike da tsoron ido ta juyo ta saka idanunta a cikin nasa da ce, "Kar ka mun wani daɗin baki, ai ni ba mahaukaciya ba ce. Wato bayan mun gama magana zaka aurar da ‘ya'yan naka saboda kasuwashe ni, yanzu kuma ka sauya shawara? To me zaka ce min? Sai dai ina so ka sani idan har na haifi ma." Tsaye miƙe yana huci tare da zazzare idanu ya ce, "Kar ki kuskure ki ambata min ƴa mace. In Allah yadda ‘ya'ya maza guda uku ko ma huɗu zaki haifo min. Ai baki ba dan uwa ba ne." Baki ta zumbura tana kau da kai gefe. Mutsawa ya dab da ita ya shiga lallaɓa ta. Yana faɗa mata ya ɗauki maganar kaka ne saboda babu yanda zai yi, amma aure kamar ya aurar da su ya gama. Ta ji daɗin maganarsa, nan da suke fuska ta ci gaba da walwala.
Da daddare ya tara su gaba ɗaya, ya faɗa musu kowace ya bata sati 2 ta samu miji, kuma koda ba ta son sa ne. Amma sharaɗi kar wacce ta faɗa wa baba cewa ba ta son wanda za a aura masa. Ya gargaɗe su da faɗin idan har wani ya faɗa to zai hukunta shi. Bayan ya gama faɗa musu, yana zaune sai wani yaro ya shigo ya ce ana masa magana. Da kamar ma ya ce a ce baya nan, sai dai ya tashi yana gyara zaman babbar riga sai ya fita. Yana fitowa ya arba da mota Ayodele tana sheƙi. Da ɗan hanzari ya ƙarasa. Ayodele ya fito yana yar dariya suka gaisa, ya buɗe bayan boot ɗinsa. Ya ga buhun shinkafa da galan ɗin farin mai da manja. Bakin baba ya ƙi rufuwa ganin banza ta samu. Hakan ya saka bai sanar da Ayodele cewa an fasa bashi arfar ɗin ba. Samari aka saka suka shiga da kayan, sannan ya saka hannu a aljihu, ya ciro 20,000 sababbi 'yan 200 ya ba baba. Baba hannu har karkarwa yake yi, ya karɓa yana ta baza godiya. Banza ta samu. Ayodele ko ya gyara zaman tsakiyar wuyansa yana mai cewa, "Malam Bala, sai ya turo min arfa mu gaisa." Ya faɗa cikin wasu da ba wani ƙwarewa ya ba. Mami. Da tambayoyi barkatai cushe a zuciyarta ta bazamo daga ɗakin da ta fito. Sai dai tana zuwa ta samu biyan zaune yana daddana wayarsa hankali kwance. Sannan shi kuma Baffa yana danna laptop. Sai dai saboda ƙarfin hali sai ta yi ƙoƙarin saita kanta ba tare ta bari halin da take ciki ya bayyana kansa ba. Domin ta yi shawarar danne komai ta ɓoye duk wani laifi da yaran za su yi ga mahaifinsu. Ta fi so duk wani abu mara kyau ya zama na ita kaɗai ta sani. Ba ta fatan ta ƙara tunkararsa da abin da ya shafi yaran nasa. Tunda shi yana ganin iya ɗawainiyarsu ce ta shafe shi, amma tarbiyyarsu ita kaɗai ce za ta yi. Bata tanka wa kowa ba, ta juya ta koma ɗakin. Bayan kamar minti 5 sai ta ji babban yana kwala mata kira. Fitowa ta zo falon cike da ladabi ta ce, "Gani." Bai ko kalli inda take ba ya ce, "Menene a gidan nan babu? Me kuma ake buƙata?" Kallon sa ta ranta cike da takeicin tambayarsa. Tana jin haushi. Tana hasashen shi dai har yau ya kasa ankara ko kuma ya kasa yin hankali da karatun ta nutsu wajen ganin cewa iyalinsa ba iya dukiyarsa suke buƙata ba. Suna buƙatar farin ciki, sannan suna buƙatar a sanya idanu wajen tarbiyyarsu. Cike da ƙunar rai ta ce, "Babu abin da ake buƙata, akwai komai da komai." Ta faɗa a fili, a zuciyarta kuma tana faɗin, "Naira miliyan 1 na ajiye a cikin gidan nan na rasa. Da yanzu da kai za mu haɗu mu san inda za mu ɓullo matsalar. Sai dai kash, yanzu da zan sanar da kai cibi sai ya zama ƙari." Tana kallon Mubin ya tashi ya nufi ɗakinsa yana wata irin tafiya. Da kallo ta bi ranta yana mata ciwo. Yanzu babban nasu take son ya fita, ta tsatsare yaran ta tambaye su. Tunda ta ga weekend ne kuma duk ba su fita ba. Ita ma Zalikar tana ɗakinta, ta fi so su yi a tsakaninsu. Su haƙa su binne. Ko da ta koma ɗaki wayarta ta ɗauka ta shiga kiran wayar Hajiya Rabi. Ko da ta ɗauka suka gaisa, ta shiga faɗa mata abin da yake faruwa. So sai ta kiɗima da jin lamarin, sai ta ji har gwara sata kuɗin. Duk da ɓarawo ma ba shi da daɗin zama, kuma da ciwo a ce ɗanka ko ‘yarka yana sata, duk da ba a tabbatar ba. Sai dai ta kiɗima ta razana, ta kuma tsorata da jin farcin abin da mamin ta ce ta samu a jakar Zalika. Duk da mami ta sanar da ita yadda suka kwashe da Zalikar, amma sai ta ji abin bai kwanta mata ba. Sai da ta ɗan nisa sannan ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba ƙawata, wannan wani irin bakin labari ne?" "Wallahi Hajiya Rabi, kin dai ji cikin tashin hankalin da nake. Ina ta tsoron faɗa ma. Duk da na ga yanzu Zalikan ta sauya, sannan ba ta ma kaiwa dare a waje. Amma dai na gamsu." Hajiya Rabi ta ce, "Wani hanzari ba gudu ba. ‘Ya'yan yanzu ba sun wuce tunaninki. Duk wata hanya da za su yaudare ki ko kuma su saka ki yadda da su za su bullo da ita. Dole iyaye sai muna kawar da soyayyar nan tasu da muke ji a ranmu, wacce da ita suke amfani su yaudare mu, har mu ji mun ba su yadda da aminci." Gaban mami ne ya faɗi jin wannan maganar ta ƙawarta ta. Nan take ta shiga waswasi akan sauran ba Zalika yadda da ta yi, duk da koyaushe idanunta suna kanta. Sadiya. Wani tun kunnuwan da suka yi kanta ya sara mata da wani irin mugun ƙarfi. Zuciyarta ta buga. Dishi dishi take ganin Nasir kafin ganin nata ya dawo ta gan shi ta cikin hasken fitilar wayarsa. Jikinta ne ya ɗauki karkarwa, wani ƙudulun bakin ciki ya tokare ta. Juwa ta fara juya ta, amma bata san lokacin da wani ƙarfin hali ya fusge ta ba. Ita kanta bata sanya aka yi ba, ta dai ganta tsaye cancakar akan kafafunta. Bata taɓa sanin haka saki yake da zafi da ciwo ba, sai yanzu da aka furta mata. Lalle saki kalma ce mai ɗaci da bata da daɗin ji ko kaɗan. Sai dai uba baba ce ta fara sintiri a kwanyarta, tana tuno sarewa irin tasa. Sannan tana tuno irin yadda a koyaushe ta kai kokenta gida ake wofantarwa, tare da watsar da damuwar da take ciki a gidan aurenta. A maido da ita gidan miji akan sawunta. Tun ma a lokutan baya, lokacin da bata da yanci ko kataɓus a wajen Nasir da mahaifiyarsa da kuma ƙannanta, lokacin da take saniyar ware sannan kuma wulaƙantacciya ita da ɗanta Khalifa. Yanzu ne ba da Allah ya kwatar mata yanci, ya bata sana'a yi, da wannan ta samu ta ɗan kankaro mutunci da muhimmanci a wajen Nasir.
Ƙarin aurensa ya sake maido da komai sabo fil a leda. Duk da haka ta jure ta sanya haƙuri ta dangana, amma yau sai gashi kaddara ta riga fata. Nasir ya yanke igiyar aurensa guda ɗaya daga kanta a cikin wannan talatinin dare, sanadin laifin da bata aikata ba. Kuma ba ta da masaniyar wanda ya mata wannan kasafin kuma shari. Sharin ma na zina da aurenta, sannan da tsohon ciki. Shin ya za ta yi ta tsallake wannan zaraɗin? Shin ya za ta fahimtar da mutane cewa ita ba mazinaciya ba ce? Ita bata kawo ƙato gidan aurenta ba. Waye zai bata wannan amsar? So da ke ta buɗe bakinta ta yi wa Nasir magana. Sai dai rashin sanin takamaiman abin da za ta faɗa masa. Shin magiya za ta yi masa ya mayar da ita ko kuma ya za ta yi masa? Ba ma sakin ne kaɗai damuwarta ba. Shin da wani baki za ta kare kanta idan Nasir ya sanar da tuhumar da yake mata? Gabanta ne ya harba a lokacin da kwakwalwarta ta kissa mata tunanin cewa ko a yau ta haihu shikenan ta gama idda. Kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mata, ta ce, "Nasir, Nasir, dan Allah." Sai ta kasa ci gaba da magana sai kuka. Wani uban tsaki ya doka yana aika mata mugun kallo ya ce, "Kar ki ƙara kiran sunana. Ki kira sunan kwartan naki mana. Kin ga yanzu ai na rage miki nauyi, sai ki je can ku dora daga inda kuka tsaya. Kin ga sai ku je ku yi ta bin hotel hotel." Yana kaiwa nan ya juya zai bar ɗakin. Ta kuɗe bi ta riƙo rigarsa ta baya. Juyawa yana mai fincikewa yana zare ido haɗe da nuna ta da yatsa. Ya ce, "Kar ki ƙara taɓa ni, yanzu babu aure a tsakanina da ke." Duniyar ta mata zafi, ta rasa wani irin yare ne ya fi saurin fahimtar da mutum ya fahimta. Tana kallon sa ya fice daga ɗakin ya barta. Zaman dirshan ta a tsakiyar falanta tana jin yadda abin da yake cikin ta yake motsi sosai. Tana tsoron ɓacin rai ta da mata naƙudar dole. Duk abin da ake yi a kunnen makiran Minal, duk da ta so saki uku ya mata. Amma kuma dai ɗayan ma ya wadatar. Lalle ta cika mace mai kisa, tun daga shi ta yi nasarar raba auren nan. Dama ta san sai kishi ya fi taka rawar gani wajen kashe auren. Fiye da shirin da ta yi a farko na ɗorawa Sadiya shirin yunƙurin kisan kai. Yanzu gashi nan cikin ruwan sanyi an yi mai gaba ɗaya, wato haihuwa da hanji. Jin fitowar Nasir don dama tana laɓa ne daga ƙofar ɗakinsa, da sauri ta juya ta koma inda ya barta. Ta kwanta tana murƙusu da riƙe ciki tana ambaton, "Wayyo Allah na." Nasir da ikon Allah ne kawai ya kai shi ɗakin, dan ji yake kamar zai kifa saboda tsananin ɓacin rai. Ɗakin nasa ya shiga kamar an jefo shi. Minal dai kamar bata san da zuwansa ba, kuma kamar bata san abin da yake wakana a cikin gidan ba, wanda ita ce ummul aba'isin faruwar komai. Sai dai je tsakiyar falon, sautin maganar da take yi na zafin ciwo ya daki kunnensa. Sai a lokacin ma ya tuna abin da ya fitar da shi daga ɗakin. Har ya je mugun ganin da ya yi a ɗakin Sadiya. Zauna ya yi bakinsa ya kasa furta komai. Shi yanzu jiya yana shayin mace. Tunda a yanda Sadiya take da kamun kai, amma a ce ta aikata wannan mummunan aikin, abin akwai hatsaniya. Ta wutsi ido Minal ta kalle shi. Ta yi kamar bata san me yake faruwa ba. Ta ɗan jiyo tana kasalantar da muryarta ta ce, "Ina ruwan da zan sha maganin?" Shiru ya kamar bai ji me ta ce ba, sai kuma ya juyo ya kalle ta. Wata zuciyar tashi tana faɗa masa ai ba ita ta karzo man ba, rataya aka bata. Ita kuma tana ta kanta ma. Haka ya daure ya ce, "Ni ban ga wani ruwa a kicin ba. Ki je ɗakin ki ki duba." Murmushi ta yi aranta a fili ta ce, "Ina ga ya ƙare. Bari ya lafa min sai na je na dubo." Bai ba ta amsa ba, ita ma sai ta ja bakinta domin ta san menene yake na kurkusarsa. Zuwa can kamar wanda aka fusgo magana daga bakinsa, ta ji ya ce, "Na saki Sadiya." Da sauri ta dago ta kalle shi kamar yanzu ta san da maganar ta ce, "Subhanallahi. Saki kuma? Me ya zafi shi ba wuta ba?" Bakinsa ya dantse da haƙorinsa na sama ya ce, "Sadiya ba matar zama bace." Kallon mamaki take masa sai kuma ta ce, "Har ka sa na ji ciwon cikin nawa ya lafa min. Wani irin firici ne, me dai maka kai kuwa?" Jiya tamkai ya kwaɗa mata mari da ta tambaye shi dalili, amma sai dake ya ce, "Kawai dai na yanke alaƙar mu da ita." Shiru ta yi alamar jimami, a zuciyarta kuma tana jin tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Ta ce, "Allah ya kyauta to." Banza da ita, sai kuma ta ga ya juya ya kwanta, ya bata baya. Rawa take daga inda take, tana wani baza hannu tana kaɗa kai. Jinta take yi tana yawo a gajimare. Yanzu za ta samu damar baje ta kolin a cikin gidansa. Tunda yanzu ita ce kaɗai mata gidan. Sai ta saka ta tawala. Ba sai tana tambayar sa unguwa yana kin ya barta ba. Wai ta ɗauka tana faɗin, "Bari na je na samu ruwa na ɗan haɗi maganin nan ko na samu bacci ya ɗauke ni. Kai Allah sarki Sadiya, mutuwa aure babu daɗi, amma haka Allah ya tsara." Ta faɗa cike da kissa. Wani dogon tsaki ta ji ya ja. Dariya mara sauti ta yi tana masa gwalo, ta juya ta fice daga ɗakin. Sadiya tunda ta zauna a wajen ta rasa ma wace duniya take. Ji take tamkar ta mai da daren farko don kar gari ya waye ta je gida da wannan mummunan labari. Shi abu in ka san farkonsa baka san ƙarshen sa ba. Kalmar saki tana kai komo a zuciyarta, a inda kalaman Nasir suke maimaita kansa a cikin ƙugi a kunnuwanta.
Sai dai ta fawwala wa Allah komai, sannan ta san komai daren daɗewa gaskiya za ta yi halanta. Sai dai yanzu za ta ɗauki ɗamarar fuskantar kowane irin ƙalubale, wannan ce ƙaddararta. Tana nan zaune kamar an dasa ta har aka fara kiran asalatu. Haka ta yi yunkura ta miƙe tana jan ƙafa, ta yi alwala ta zo ta yi sallar nafila raka'a biyu. Tana sallar tana kuka don ta san Ubangiji ya san zaluncin da aka mata. Ta daɗe tana kai wa Ubangiji kukanta akan ya bayyana gaskiya, don ita yanzu damuwarta yadda gaskiya za ta yi halinta. Ta fita daga zargi, domin wannan ɓata mata suna ne kawai aka yi. Sai da aka shiga masallaci ta tashi ta gabatar da sallah asuba. Ta zauna ta yi azkar ɗinta tare da yin karatun Alƙur'ani har sai da gari ya yi haske don ta ji dawowar Nasir daga masallaci. Zaune take tare ta ina za ta fara haɗa kayanta don barin gidan mijin nata. Ga tunanin yadda za ta yi da Khalifa. Domin ta san baba ko giya wake ya sha ba zai taɓa bari ta je masa da ɗa gidansa ba. Ita ma kanta tana fatan samun gurbin zama da kuma tunanin irin zaman da za ta yi idan ta koma gida. Jaka ta ɗauka ta buɗe durowa ta haɗa kayanta a ciki. Bata saka na Khalifa ba, sai ta ƙudurta a ranta za ta bar shi gidan mahaifinsa, tunda ba nono take ba shi ba. Sai ta ji da cikin jikinta wanda shi ma yake haihuwa ko yau ko gobe. ‘Yan kuɗaɗenta ta haɗa ta janyo jaka kayanta ta fito da ita falo. Har lokacin Khalifa bacci yake, dan lokacin ƙarfe 6:30. Dama jira take yi 7 ta yi sai ta tafi. Kamar daga sama Nasir ya faɗo, ko arzikin yin sallama bata samu ba. A arziki yake yana shigowa ya ce, "Me yake jira baki haɗa tarkacen kikin mammin gida ba? Sannan idan kin je ki samu abin da zaki zo ki kwashe waɗannan kayan naki. Bana ƙauna sake ganin su." Dagowa ta daga sunkuyen da ta yi tana leƙa cikin freezer ɗin. Ta sauke idanunta a kansa da ce, "Yanzu nake shirin tafiya. Dama na bari gari ya yi haske." Gidansa ya haɗe yana mata wani kallo. Ita kuma sai ta ji idanunta sun ciko da ƙwalla. Da ta ga shi da gaskiya ya yarda cewa ita ce ta kawo namiji gida. Har ta juya sai ta ce, "Don Allah ina neman alfarma a wajenka." Hanci ya tsina ya ce, "Ina so ki sani babu wata alfarma. Ba zan taɓa dawo da ke gidana ba har abada." Idanu ta limshe ta ce, "Ban ce ka dawo da ni ba. Sai dai alfarma ita ce ka rufa min asiri. Kar ka faɗa wa kowa abin da ya faru. Kada suna na ya ɓaci." Tsaki ya ce, "Naki ya rage, ni dai babu uban da ya isa ya hana na faɗa. Da kina tsoron zubewar mutuncin na kika aikata?" Ina faɗa haka ya juya fu ya fice. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 44. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.